أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da bibiyan mu a wannan channel na RTV Adar TV. Barkanku da wannan lokaci da kuma kasancewa a tare da mu a cikin shiri da muke kawo muku na azkar subaha wal masa'i. To lalle har yanzu dai muna jan hankali da cewa lalle azkaru yana da matuƙar muhimmanci ga rayukanmu na yau da kullum. Kuma azkaru riko da shi yana da matuƙar muhimmanci, kuma yana kusantar da mutum zuwa ga Ubangijinsa. Dan shi zikiri yana da matuƙar ma'ana, shina ƙara maka lafiya, kuma akwai lada mai ɗimbin yawa a cikin al'amarin zikiri. Zai kare ka daga sharrin dukkanin miyagun aljannu da mutane. Kuma shi zikirin nan yana sa ka rayu rayuwa ingantacciya. Domin faɗar Annabi sallallahu alaihi wasallam, "Masal allazi yazkuru rabbahu wallazi la yazkuru rabbahu masal hayy wal mayyit." Misalin wanda yake ambaton ubangijinsa ga wanda baya ambaton ubangijinsa misalin rayayye ne, kamar misalin rayayye ne da matacce. Kine idan kana so kasance rayayye, ka kasance mai zikiri, musamman azkaru subaha wal masa'i. Shi zikiri kowane iri ne yana da matuƙar muhimmanci, ambaton Allah shi na da matuƙar muhimmanci sosai ga rayuwar musulmi baki ɗaya. Don haka kuma yana ƙara mutum imani sosai. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam har yanzu yana cewa, lokacin yana ce ma sahabbai, "Jaddada imanikum." Sai suka ce ƙalu, sai sahabbai suka ce ƙalu, "Fa kaifa nujaddida imanuna ya Rasulullah?" Qala, "Fa kaifa nujaddida imanuna ya Rasulullah?" Qala, "Aksar qawli min la ilaha illallah." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku ƙara imanin ku, ku tabbatar da imanin ku, ko ku jaddada imanin ku. Sai sahabbai suka ce, yaya za mu jaddada imanin mu ya Rasulullah? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku yawan faɗar la ilaha illallah, domin ita wannan kalma tana ƙara imani a cikin zukata. Yanda haka zikiri yana da matuƙar muhimmanci a gare mu ƙwarai sosai da gaske. Addu'a mu ta yau insha Allah ita ce, idan ka waye gari, za ka ce, "Asbahna wa asbaha mulkullah, alhamdulillah, la ilaha illallah, wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Rabbi as'aluka khayra hadha al-yawm wa khayra ma ba'dahu, wa a'udhu bika sharra hadha al-yawm wa sharra ma ba'dahu. Rabbi a'udhu bika min al-kasali wa su'i al-kibar. Rabbi a'udhu bika fil azab an-nar wa fil azab al-qabr." Lalle wannan idan ka waye gari ita ce za ka yi da safe. Idan kuma da maraice ne za ka ce amsaina. Idan da safe ne za ka ce asbahna. Insha Allah wannan ita ce addu'ar mu, kuma ku biyo mu a addu'a ta gaba insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.